Za ku yi biyayya ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dagacin Wuro Banga da ne kuka yi wannan mubaya, sai ku riƙe umarnin nan ya zauna a cikin zukatanku, kuna kallon sa kamar madubi. Duk lokacin da za ku gudanar da wani aiki na amanar jagorancin jama'a da sarki ya danƙa muku yanzu, wannan umarni za ku duba ba tare da sabawa ba. Sarki ya umarce ku banda zalunci, kada ku yi, kada ku bari a yi, banda mu'amala da barayi, banda mu'amala da dukkan ɓata gari ma baki ɗaya. Sannan sarki ne muku umarni ku kula da al'amuran ilimi, makarantun Alƙur'ani da makarantun Islamiyya da makarantu na boko. Ku tabbata dukkanin iyaye suna kai 'ya'yansu makarantun nan don neman ilimi kamar yadda kullum sarki yake umarni. Sannan sarki na umartar ku kan al'amuran lafiya. Duk lokacin da aka tura jami'ai na lafiya, ku tabbatar jama'a baki ɗaya sun ba su haɗin kai don samun nasarar ayyukansu kamar yadda aka yi muku umarni. Sannan sarki ne muku umarni akan al'amura na tsaro. Duk lokacin da aka ga baƙuwar fuska ko baƙin fuskoki da ba a amince ba, to kada a yi nauyin baki ko a yi nauyin kafa wajen zuwa sanar da hakimi da jami'an tsaro mafiya kusa don ɗaukan matakin gaggawa wanda ya kamata. Sannan sarki na ƙare muku umarni da ko da dukkanin jama'a baki ɗaya kan al'amura na tarbiyyar jama'a, musamman matasa kan al'amuran shaye-shaye. Shaye-shayen nan, kamar yadda kullum sarki ke samun rahotanni, ya zarce kan matasa ɓata gari, ya shiga cikin magidanta, ya shiga cikin 'yan mata har da kuma kyawawan al'adunmu da muka gada daga magabata. Saboda haka sarki ne muku umarni lallai ku sa ido a tabbatar an hana su, an kawar da su daga kan wannan mummunar ɗabi'a wacce take ta saba wa addini. Sannan sarki na ƙare muku umarni kan al'amarin ilimi dai, musamman ilimi na 'ya'ya mata. A tabbatar cewa ana kai yara 'ya'ya mata makarantu domin su nemi ilimi. Wannan shine umarnin sarki. Sannan sarki yana ƙare muku umarni da ku kula a samar da zauruka na sulhu wanda zai dinga daidai matakai na ilimi na boko da ilimi na addini da kuma matakai na ayyuka da ka riƙe har ka zo kana limanci. Sarki ya yaba maka akan wannan, kuma sarki ya ce al'amura da ka riƙe na al'amuran koyarwa dama sha'ani ne wanda yake koyar da ilimi da tarbiyya, sannan kuma ga limanci wanda yake jagorantar jama'a akan harka ta addini. Wannan abu ne wanda yake ana da kyakkyawan zaton za a sami kyakkyawan shugabanci na adalci daga gare ka. Saboda haka sarki ne muku umarni da ka ci gaba da bin wannan hanya ta ƙwarai da ka fara, kuma dukkanin dagatai na nan da sauran dagatai na ƙasar Kano gaba ɗaya, sarki ne muku umarni da ku ci gaba da riƙe jama'a cikin adalci kan tafarki na addini. Sannan sarki yana yi muku umarni da ku zauna lafiya da jama'a, kuma tun a farko sarki ya muku addu'a da Allah ya kama muku.
Kare ka.